Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Musamman kuma ta muna yawan hana ku leƙa waya, muna yawan hana ku leƙa waya. Kuma wallahi ni ban taɓa ganin matar da ta ɗauki waya ta leƙo kuma ta leƙo alheri ba. To me yasa zaki leƙo sharri da kanki? Akwai ta tsiyar ke baki ma san ana yi ba, kina tabbacin ki hankalinki a kwance, ya je ta tsiyarsa har ta yi ma Allah ya je ya yafe masa, ke baki ma sani, magana ta ƙare, ke bai shafe ki ba. Amma kin je kin binciko, sai kika zo kika gano, kika kasa bacci, kuma sai ki kira malam, ki ta kuka, "Malam, ka ga abin da na gani." Ya zan yin gani? Hankali na a kwance. Wallahi da gaske galibin ku mata, ke abin da kike so ki gano fa wani abu ɗaya ne, sai kika gano guda biyar. Ke abin da ba kiya so ki gani shine shin yana chat da wata ko yana neman aure, galibi shine damuwar. Daga chat ko ki gani waya da waya aka yi wayan nan, sai kika ga ƙarfe 7 da minti kaza, sai kika sake duwa kika to ai akwai kuma 10 da minti 50, me yake yi 10 da minti 50 ɗin dare? Kina ta bincikowa, da daga nan ya ishe ki. A wannan ba ruwa na, ba ruwa na, magana ta ƙare, wannan magana ta fi ƙarfi na. To sai kika ci gaba, sai ka fara ganin hotuna, ina ne inda yake ɓoye hoto, sai kika leƙa, kika buɗe password ɗin, sai kika leƙo, shikenan kuma ta gano abin da ba ta so ta, shikenan. Saboda galibin mutumin da ya sa wani a gaba zai masa hisabi, to sai a jarrabe shi, abin da yake mummunan nan sai a bashi shi, kuma sai ransa ya ɓaci. Wancan shi bai ma san kina yi ba, kin je kin kasa bacci, kina ta damuwa. Don Allah ku daina leƙe-leƙen wayoyin mazajen ku. Ni dai experience ɗina a da'awa da amsa fatawoyi, wallahi ban ga abin da yake wahal da mace a duniya kamar ki rinka aikin yana can bai ma san me yake ba, kina ta bincikensa, ki je ki gano abin da ƙarshe sai ya kashe miki auren ma. Kuma ƙarshe wadda kike ganin nan, ƙarshe sai ta zo ta yi, kun yi wrestling, sai ta zo ta kada ki. Duk damuwarki a kanta ne. To kuma a kanta shi kuma namiji in kika ce zaki masa irin wannan titsiyan, to ƙarshe sai ya nuna miki cewa ya fi ƙarfin ki, shi ya auro ki ba ke ka auro shi ba, sai ya kore ki kuma ya kawo ta. Kuma ke ta yi kin fita, ke mata arziki ce, ke baki yi tsiyar da ta yi kafin ta yi aure ba. Yanzu kin kashe shi, kin kashe ta, kin kashe kanki. Don haka wallahi akwai abin da kana da sulɗa a kansa ma ka bari, ballantana abin da baka da fawa a kai. Sayyidina Umar ya fito shi da Abdurrahman bin Auf, suna cikin tafiya, sai ya ji wani wuri ana ɗan wani kaɗe-kaɗe. Kaga shi ai yana da power da zai je hana. Sai cewa Abdurrahman, "Ka san wannan mene ne?" Sai Abdurrahman ya ce, "A ban sani ba." Sai ce, "Wannan ina tsammani su wane ne, su ne za su yi wannan tsiyan, mu je mu gani." Sai ce, "A'a, yanzu ka isa inda Allah ya hana mu. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku bincike, don haka ni na tafi." Sai Umar jikinsa ya sanyi, sai ce, "Shike na mutum bar su." Haka ake yi. Idan abun ya zo zai yi ta'addi har zai kai ga ya ɓata waɗansu, to wannan sai ka je ka yi ƙoƙari ka hana, ba wai don sai ka gano waye ba ne. Kai bukatar ka kai a yi laifin, ba wai ka gano mai laifin sai dole an hukunta shi ba. Wannan inda haka Allah yake yi, da akwai wani ɗaya a cikinmu da ya rage? Wane ne wanda baya laifi? Inda Allah zai rinka bin diddigin mu duk daga mun yi laifi sai ya tona mana asiri, ai ba wanda zai zama kuma yana da sauran rigar sawa. Yadda Allah ya rufa wa wane asiri ba a gane ba, to kai kar a gane ta hanyar ka, kar ka zama kai ne jakadan shedan. Kuna fahimta da kyau? Ba ruwanka da abin da wani yake ciki, ka yi ta kanka kawai. Idan ka ga wani abu mummuna, ka ce, "Allah ka yafe mawa ne, ni kuma Allah ka tsare ni." Shikenan. Idan ka ga abun ya fara bayyana zai bata ka, sai ka rabu da shi. Amma ba dole ka je wai sai ka nemi ka gaya ma wasu, ko ka nema sai ka yi screenshot sai ka tara, sai ka tara shi. Akwai ran da zai zo shi da kansa wannan abun, ko wani ma da wannan abun yake neman kuɗi, sai ya tura ce, "Ka ga na ga abun ka kaza, don haka ka kawo kuɗi ko in sa wa duniya ta gani." Duk mutumin da yake irin wannan, wala ba zai kare lafiya ba, ba zai kare lafiya ba.